Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abinda za mu tattauna a yau shine abinda yake ɓanci mata daga cikin ayyukan haji. Mun san aikin haji kamar sauran ibadu yana da rukunai, yana da farillai, yana da mustahabbai, yana da abin da yake ɓata shi, yana kuma da yadda ake yin sa aikace. Kuma ibadu Allah ta'ala ya kasa su kashi uku dangane ga mata da maza. Akwai ibada da ta shafi maza kawai wanda zaka ga mata ba sa yi, misali limanci da kiran sallah. Akwai ibada da ta shafi mata kawai wanda bata shafi maza ba, kamar hukunce-hukuncen jinin al'ada da jinin biki. Sannan akwai kuma ibadar da zaka ga ta shafi maza da mata baki ɗaya, kamar rukunan musulunci guda biyar: tauhidi da imani, sallah, azumi, zakka, haji. Duka waɗannan ibadu mata suna yi, maza suna yi. Mafi yawan ayyukan addinin musulunci ma ba a keɓance na maza daban, ba a keɓanta na mata daban, sai a cikin wasu hukunce-hukunce 'yan kaɗan. To in ka shiga cikin sallah ma za ka ga akwai wani abubuwa da ya shafi mata da wanda ya shafi maza, da kuma abubuwan da ya shafe su gaba ɗaya wanda shine ya fi yawa. To haka in ka shigo hajji, in ka zo azumi, in ka zo zakka da sauran hukunce-hukunce na musulunci kamar aikin hajji da za mu tattauna a kai yau. Za mu ga kamar da na faɗa, aikin hajji kamar sauran ibadu ne, yana da rukunai, yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai, yana da manufofin da yasa ake yin sa. To kafin mu yi bayani akan waɗannan hukunce-hukunce da suka keɓanci mata kawai zalla, wanda su ya kamata su kasa kunne su ji, to za mu kawo abin da ya shafi su gaba ɗaya, shine wato bayani akan falalar aikin hajjin shi kansa. Rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Wato idan mutum ya yi haji ya sauke ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar da Allah ta'ala ya ɗora masa. Za mu ga akwai tauhidi wanda kullum muna tare da shi, kamar jini ne da tsoka a jikin mutane. Imani da tauhidi babu ranar da za a ce ba a buƙatarsa, ko an gaji da shi, ko ga lokacinsa, ko ga ranarsa, ko ga gurinsa. Duk inda kake, duk inda ka tafi, duk inda ka shiga, tauhidinka yana nan da imaninka tare da kai. Ko ba nauyi gare shi ba, balle ka ce yayi maka nauyin ɗauka. Abin da ake kira imani shine gasgata dukkan wani labari da Allah ya faɗa ko manzansa, da kuma yadda da dukkan hukuncin da Allah ta'ala ya yi ko manzansa. Su ne imani. So kaga wannan kana tare da shi tunda yarda ce da gasgatawa da aminta da karɓa da zuci da aikatawa da baki da kuma aikatawa da gabbai, yana ƙaruwa da ƙaruwan ayyuka masu kyau, kuma yana raguwa da raguwan ayyuka masu kyau ko da kuma aikata sabo. To sannan na biyu, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi hajji sau ɗaya ne tak a rayuwarsa, sannan ya yi umara sau huɗu. Ya yi hajji ɗaya tak a rayuwarsa, ya yi umara sau huɗu, kamar yadda Ibnu Qayyim ya kawo a cikin wato Zadul Ma'ad. Sannan na uku, hajji yana cikin ayyukan da suka fi ɗaukaka daraja. Wato Annabi alaihi salatu wasalam an tambaye shi wani aiki ya fi kowane aiki daraja, ya ce imani da Allah. Sannan me? Ya ce sannan sallah. Sannan me? Sai ya ce sannan kuɓutattan haji wanda ba a wato aka yi shi yadda shari'a ta ce. Sannan abu na huɗu, haji mai inganci ba shi da sakamako sai aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito cewa hajji wanda aka yi shi lafiyayye, aka yi shi akan doron shari'a, aka yi shi da ilimi, aka yi shi da ikhlasi, to ba shi da wani sakamako da ya rage ma mai yi face kawai ya mutu ya shiga aljanna da izinin Allah ta'ala. Sannan na biyar, wanda ya haji kubutacce zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim. Wannan ita ce matsala ta biyar cikin falala aikin haji, cewa idan ka yi haji wato yadda shari'a ta ce, ku zu an nema nasikakum, to za ka dawo fes, ka dawo tas, ka dawo as, kamar yau mahaifiyarka ta haife ka, wanda babu wani sabo ko zunubi a kanka, duka Allah ya kwaranyar da su sakamakon hajjin da ka je ka yi. Sannan na shida, hajji yana rushe dukkan abin da ya gabace shi na wato laifi. Al-islamu ya al-imanu, al-islamu, al-hajju yahdimu ma kana qablahu. Ayyukan da kai na kurakurai da ayyukan da kai wanda kusan ma'ana ɗaya ne da ta farko, to amma ƙarin fito da falala ne, shi ma Muslim ya rawaito. Sannan yawan zuwa haji da umara yana kore talauci da kuma wato ƙasƙanci.
Idan mutum Allah ya hore masa yana zuwa haji akai-akai, yana yin umara akai-akai, to yawan umara da yawan aikin hajin nan zai kasance masa wato ya kore masa talauci da tsiya. Shi yasa zaka ga ai mafi yawan alhazai za ga masu arziki ne, mafi yawan masu zuwa aikin haji za ga masu arziki ne. Shi yasa wani da ya ce wai an ce da a sai masa gida da a biya masa haji wanne ya fi so? Sai ce bari ya je ya shawara. Sai ya je ya shawarci matarsa. Sai ta ce gaskiya ni in dai zan baka shawara, duk da muna gidan haya, wallahi ka je hajin ka gaya wa Allah baka da gida. Ka ji mata arziki. Malam Allah ya tafi aikin haji, bawan Allah nan bayan ya je aikin haji duk inda ya ɗawafi ko ya sa'ayi ko ya zo Muzdalifa, duk inda ake roƙon Allah dai, bayan ya roƙi duniya da lahira, to sai ya gaya masa cewa fa Allah bani da gida, kuma kaga zaɓi aka bani akan in zo haji ko a bani gida, a sai min gida da kuɗin, na ce ni na fi so in zo haji. Wani abu na Allah, akwai ya taɓa yin aikin leburanci a wani kamfani shekaru da ya wuce. Sai suka yi kicibis da wannan mutumin da ya yi masa aikin kamfanin nan. Sai ya gan shi ya gane shi, ce ah kai ne, ce ah kai ne Alaji. Aka ga juna bayan shekaru mai yawa ba a haɗu ba. Sai ce ah ka zo aikin haji ne? Ya ce wallahi na zo aikin haji. Sai ya ce to in ka zo mu koma gefe. Suka koma gefe, ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bashi. Ya ce kuma ga inda ya sauka. Ya ce don Allah kafin a tafi ka zo ka same ni a masauki. Wato ya ƙirga kuɗin nan ya ga sun mafi wanda aka biya masa zuwa hajjin, kuɗin da aka dunkule aka bashi. Sannan kuma bayan har ya manta ma, to akwai wani abokinsa kusa da shi sai ya gaya ma cewa akwai fa alhajin nan da kuka haɗu da shi ya baka maƙudan kuɗi, ya ce fa kafin ka tafi ya kamata ku sake haɗuwa. Da suka haɗu sai ya suka kama hira dai suna tattauna, sai ya ce ai Alhaji wato wani abin mamaki ne ya faru. Ya ce me ya faru? Ya ce wato na roƙi an bani zaɓi ne ko a sai min gida ko a bani kujeran Makka. Ni sai na zaɓi a bani kujeran makan sakamakon shawarar da matata ta bani. To na zo na yi ɗawafi na gaya wa Allah bani da gida, sai gashi ka bani maƙudan kuɗi, wanda kuɗin wato da na je na lissafa su sun wuce ma kuɗin da aka biya min na zuwa hajjin. Sai ce to kai albishir, ni kaina yanzu tunanin da nake yi cewa watakila har yanzu baka mallaki gida ba, to tunanin da nake yanzu zan sai maka gida ne, shi yasa na ce mu haɗu da kai kafin ka tafi. Saboda haka waɗannan kuɗi ka saka su a jihunka kawai, ko kai guziri ko ka aje abinka ko ka canza ka tafi da su gida, amma zan sai maka gida. Kuma ya sai masa gida. To kaga al'amarin Allah, shi yasa wannan guri in dai kana da hali komai tsadarsa ya kamata ko me kake ka yanke ka je kai wannan hajji, ka gaya wa Allah damuwarka da bukatunka na duniya da na lahira. Dama Allah ta'ala ya ce a cikin mutane akwai masu zuwa aikin hajji in sun tashi roƙo sai su roƙi duniya kawai. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai kuma wanda zaka ga yana roƙon duniya kuma a lokaci guda yana haɗawa da a bashi lahira kuma a tsare shi azaban wuta. To waɗannan su ne wato a taƙaice muhimman abubuwa guda bakwai da haji ya ƙunsa. Sai ta ɓangaren manufar aikin haji. Na farko shine manufa ta farko ta aikin haji shine tabbatar da tauhidi. Shike cewa Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Babban manufa ta farko ta aikin haji shine tabbatar da tauhidi. Domin zaka ji alhazai suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga kenan manufa ta farko shine tabbatar da tauhidi. Manufa ta biyu shine biyayya, bayyanar da buƙatuwa zuwa ga Allah. Duk mutumin da ya tafi aikin haji yana bayyana wa Allah cewa yana neman buƙata ne a wajen Allah ta duniya da ta lahira. Liyashhadu manafi'a lahum, manafi'ad duniya wal akhirah. Mutum zai zo ya samu amfanin duniya, ya samu amfanin lahira, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ma'anan manafi. Sannan abu na uku manufa aikin haji shine za ka ga alhazai sun bar ado, sun bar kwalliya saboda Allah. Wato akwai ikhlasi kenan a cikin aikin haji. An ce ka cire tufafinka, ka cire.
An ce kaka shafa turare, baka shafa ba. An ce kakkai kaza, an ce kakkai kaza. Duk ka yadda ka bi waɗannan dokoki, ka aje kasuwancinka, ka sana'arka, ka aje harkar mulkinka, ka tattaro ga baki ɗaya, ka tafi zuwa wannan guri. To wannan yana nuna ikhlasinka da kuma kasancewarka na kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu shine koyon taƙawa. Wato a hajji mutum zai koyi tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa. Wato ku yi guziri, mafi girman guziri shine tsoron Allah. Sannan na biyar, yawaita ambaton Allah, shine liqamatu zikirillah. Ko ina ake dawafi, sa'ayi, ko me ake, zaka ji ana ambaton Allah. Sannan na shida, gyaran hali da tarbiyya. Fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji. Sannan na bakwai, tuna lahira da haɗuwa da Allah. Alhajju Arafa. Ranar Arfa zaka ga alhazai sun haɗu kamar ranar alkiyama, kowa ya sa fari kamar ya sa likafani. Na takwas, tarbiyyar al'umma akan haɗin kai na gaskiya. Zaka ga alhazan duniya kaf ko ta ina sun zo sun taru a wannan guri domin haɗin kai akan gaskiya, ba haɗin kai na son zuciya ba. Sannan na tara, godiya ga ni'imar Allah ta lafiya da dukiya da ya baka. Sannan na 10, ƙarin wayewa da ilimi da sanin jama'a. Duk wanda ya je hajji zaka ga ya ƙara ilimi, ya ƙara wayewa, ya ƙara sanin jama'a, sannan kuma ya ga duniya yadda take, ba shi kaɗai ba ne. To nan za mu tsaya, sai kuma a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.